Ƙaƙaba dokar ta ɓaci abu ne wanda yake zai haifar da matsaloli da yawa a faɗin wannan ƙasa tamu, musamman arewacin ƙasar, domin ana fama da raɗaɗi na talauci da fama da yunwa da rashin zaman lafiya. Sannan akwai talakawa masu tarin yawa da a kowace rana sai sun fita suke samun abin da za su kai bakin salati. A yau ƙungiyar Arewa tana kira ga mai girma shugaban ƙasa ya ƙaƙaba dokar ta ɓaci a yankunan Arewa. Ƙaƙaba dokar ta ɓaci ba shi ba ne mafita a halin da muke ciki a arewacin Najeriya. Samun matsaya da ɗaukan mataki akan dukkanin wanda ya yi laifi shi ne abu na farko da ya kamata a ce gwamnati ta mayar da hankali a kai. Sannan rashin tsaro da rashin zaman lafiya da muke fama da shi, duk wannan abu ne wanda yake kitsatse. Sannan kuma ba na tunanin sa dokar ta ɓaci ɗin zai haifar da ɗa mai ido ga sauran talakawa da suke fama da yaya za su yi da iyalansu da cikinsu da kuma wurin zama. Amma bara in sa maku rahoto na DCL ku ji abin da ƙungiyar Hausawa, ko kuma in ce ƙungiyar arewacin ƙasar, take kira ga mai girma shugaban ƙasa wai da ya zartar a daidai wannan lokaci na damina da dukkanin talakawa suke fama da yanda za su yi da bakunansu da cikinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, muna mai roƙo da ka danna mana subscribe, ka yi sharing, ka yi like ga sauran 'yan uwa da abokan arziki. Masha Allah, mu saurara tare da ku.
Ka ƙaƙaba dokar ta ɓaci a inda duk ake fama da matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Kiran ƙungiyar dattawan Arewa kenan ga Shugaba Tinubu. Ƙungiyar ta yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya yi amfani da tanadin kundin tsarin mulki ya ayyana dokar ta ɓaci a yankunan Arewa da ke fama da taɓarɓarewar tsaro. A cewar ƙungiyar, hakan zai ba da damar kare rayukan al'umma tare da tabbatar da tsaron iyakokin ƙasar. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar, Farfesa Abubakar Jiddere, ya fitar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Ƙungiyar ta nuna damuwa kan yadda hare-hare, garkuwa da mutane da kuma salwantar rayuka ke ƙara ta'azzara a sassan jihohin Arewa, inda ya yi gargaɗin cewa rashin ɗaukar tsauraran matakai na iya jefa haɗin kan Najeriya da zaman lafiyar yankin cikin babbar barazana. Haka kuma ƙungiyar ta yi Allah wadai da harin da aka kai a ranar 19 ga watan Agusta a ƙauyen Mantau, inda wasu masallata suka rasa rayukansu. Hakanan ya yi tir da kisan gilla da aka yi wa mutane 35 a jihar Zamfara, duk da cewa an riga an biya kuɗin fansarsu ga ɓarayin dajin. Baya ga haka, ƙungiyar ta yi nuni da hare-haren da suka faru a ƙananan hukumomin Kauru da Kudan a jihar Kaduna. Tana mai kira ga gwamnati da ta tura isassun jami'an tsaro tare da tsare-tsaren da za su kare al'umma daga sake fuskantar irin wannan mummunan hali a gaba. DCL Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
Kullum in kwanta ina da wannan tunani a rayuwata. Ya za a daina zubar da jinin uwanmu da ake ɗauka, ba su da ilimi, ba su da wani mutum wanda suke kai ma kuka a duniyar nan, waɗanda ke zaune cikin daji? Na farko, ya za su su samu 'yancin kansu? Ya za gwamnati za ta yi ta gane waɗannan mutanen zalunta su ake yi? Ya za ta yi ta zo ta taimake su domin su ma su zama 'yan ƙasa masu ilimi na gari waɗanda za su taimaki gwamnatin Najeriya a nan gaba mai zuwa? Tunda kiwo ne muke da noma, ba mu da wata sana'a, ba mu kasuwanci, ba mu da wani abin da muke yi.
To abinda kuma wasu suke cewa shine, Bello Turji, idan kuna waɗannan abubuwan ana jin tsoron idan an yi sulhu da ku za ku sake komawa ruwa.
An taɓa sulhu da mu muka koma ruwa? A ba mu mun fara gwamnan Zamfara ba da sa hannu.
To amma misali, Bello Turji, ba gashi an yi sulhun nan da Buharin Daji ba a baya kuma ya sake komawa ruwa? Ai duk irin abin da ake wa gudu kenan.
To Buharin Daji insha Allah mai gidanmu ne, kuma tabba ina iya baka tabba tabba abin da ya faru daga sannan har kawo yanzu, tun ina biya ƙaramin yaro har kawo yanzu da ake ganin kamar ni ma dai ni ne na zama ma mutane ƙarfen gada, kuma ba su san ko sun kashe ni ba, za a samu su turza fiye da 30 waɗanda za su fito a lokacin suna amu. Yanzu ina iya kiran fiye da Turji 40 duk in yi masu magana.
Su ji ni, amma an ka ce ba ni, to ai kowane Turjin sai an bi ɗaya daban-daban, ka fahimce ni ko?
To amma Bello Turji, abinda wasu suke faɗa, mutanen nan da kuke farma mutane ne waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, ba sa ɗauke da makamai, alhali kuma wasu ne kuke zargi, sai ku je ku farma waɗanda ba su suka yi muku laifi ba.
Ai mun daɗe muna faɗa ma mutane ba mu da ƙungiyar addini ta mai dawa wani.